Jawabin Dr. wato Rabiu Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, akan bayanin rusau da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu a Kano. Mutane da dama dai na zargin cewa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ne ke tuƙa wato wannan mota da Abba Kabir Yusuf ke rugujewa mutane gidaje da ma wato wuraren da aka tabbatar wurare ne na gwamnati. Sai dai kuma tun kafin wannan zaɓe ko kuma rantsar da Abba Kabir Yusuf da shekara 2 ma za a iya cewa Kwankwaso ya yi gargaɗi ga duk wanda ya san ya sai fili na makaranta ko kuma makabarta ko kasuwa da ya san cewa matuƙar gwamnatin wato NNPP ta kafa gwamnati a jihar Kano za ta rushe. Wannan shine babban dalilin da ya sa mutane ke ganin cewa jawabin da Rabiu Musa Kwankwason tun a baya ya ƙara tabbatarwa mutane cewa to su fa guji siyan filayen gwamnati. Kamar yadda yanzu za a iya cewa lokaci ya ƙurewa wasu tuni kuma sun haɗu da fushin hukuma game da irin waɗancan saye-saye. In ba ku manta ba, ko a jiya akwai magidancin da aka nemi fitar da iyalansa kuma aka yi mai jina-jina akan sayan irin waɗancan filaye. Filin da yake wurin wato makaranta kwalej ta Salanta, wuraren da suke kusa da BUK. Wurare ne dai na makaranta wanda an tabbatar cewa mallakin gwamnati ne, bai kamata a ga wani gida ba wanda bai shafi abin da ya kai ɗalibai ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Za mu yi sharhi ne da kuma ɗan gajeren bayani dangane da bayanan da Rabi'u Musa Kwankwaso tun kafin kafa gwamnati, inda ya gargaɗi mutane masu kwaɗayi da kuma son siyan filayen gwamnati da kuma makarantu. Musamman ma yadda yanzu ake ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya zo da zafi-zafinsa kuma na rusau a Kano. Sai dai mutane da dama sun manta da wancan jawabin na Kwankwaso da kuma gargaɗin da ya tun a wancan lokaci. Suke ganin cewa ya zuwa yanzu ma Kwankwason ne ke ingiza mai kantu ga Abba Kabir Yusuf domin ya rushe duka waɗancan wurare. Har wasu ke kallon cewa Kwankwason ya zama ogan ɓoye game da Abba Kabir Yusuf, ko kuma ana tuƙa ita wannan gwamnati ce ta Abba ba tare da al'ummar jihar Kano sun fahimta ba. Duk da yake dai mutane da dama ne ke yaba ma Abba Kabir Yusuf ɗin game da wannan tuƙi da ake masa, ko da ma wani ne yake tuƙa shi, wasu suna ce masa waldan.